Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, yan musulmi. Kamar yadda kuke tare da mu a cikin wannan rana mai girma, mun zo mun samu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mu. Za mu ji daga gare shi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, da farko dai al'umma za su so su san waye malam.
Alhamdulillah, sunana Muhammadu Mukhtar bin Sheikh Muhammad Kabir Potiskum.
Masha Allah. Malam, kamar wani irin farin ciki ake ciki a wannan rana?
To alhamdulillah, farin ciki ne wanda babu kamarsa. Ba mu da farin ciki da ya wuce wannan rana ta samuwar annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ambata mana kenan a Qur'ani mai farin ciki. Ya ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Saboda haka farin ciki ne muke yi babu kamarsa, ba kuma za a sake samun irinsa ba. Alhamdulillah.
Masha Allah, malam, kamar yanzu wani irin kira za a yi wa al'umma dangane da irin wayannan ranaku masu girma, tunda na ji har ka yi magana a wannan wajabci ne wanda Allah wajabta al'umma? Me wani irin kira za a yi wa mutane akan tahowa a gabatar da irin wannan?
To alhamdulillah, kiran da za a yi wa mutane dai shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira al'umma akan wannan annabi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana karara a cikin Alkur'ani: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan kuma ya kira mu cewa kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Saboda haka babu wani kira da ya wuce wannan cewa mu dawo gaba ɗayan mu makalewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama soyayya da biyayya, mu ɗabba a dukkan abin da ya ɗabba a wannan rayuwa tasa, mu zamo wakilansa wajen isarwa mutane makarimul akhlaqi nasa. Mutane mu dawo daga baccin da muke yi, ba mafita, ba abin da za a bi kamar soyayya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan shine kira da za mu yi ga dukkan al'umma. Ba abin da muke da shi sai Annabi Muhammadu, ba abin da za mu tsaya kai sai Annabi Muhammadu, ba abin da Allah ke dubawa sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kira na ga mutane mu dawo kan wannan harka, kuma irin wannan haɗuwa da ake tunawa da watan da aka haife shi, ɗaya daga cikin hanyoyin raya zukatan mutane kenan da soyayya ga shi wannan annabi. Matukar ana raya irin waɗannan raneku, to lallai za a samu ci gaba a rayuwa, kuma bayan an mutu za a samu rahamar Allah.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka alkhairi. Daga ƙarshe muna neman addu'a a yanayin da ake ciki malam, muna so a yi addu'a al'umma, Allah Ubangiji ya fitar ma a wannan yanayi.
To alhamdulillah, addu'a za mu ɗora ne kan wanda malaman mu ke yi kullum ba dare ba rana, kuma mu ma za mu ɗora kan addu'o'insu. Na farko dai muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da imanin mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kiyaye mu daga dukkan sharruka, duk wani alheri Allah ya haɗa mu da shi. Sannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wannan yanayi da muke ciki na jarraba ya ɗauke mana ita, ya canja mana da alkhairi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa kan musulmi su fahimci ubangijinsu ɗaya ne, abin da suke yi ɗaya ne, wani ne ke nema ya wato ya shigo ya raba su. Muna roƙon Allah wannan rarrabuwa ta mu Allah ya kawo ƙarshenta, mu haɗe mu ture mu zama abu ɗaya, mu fuskanci mafuskanta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fuskantar da mu a kai. Wannan shine addu'ar mu, kuma mu riƙi irin wannan harka ta maulidi ba dare ba rana. Wannan shine abin da zai taimake mu. Saboda haka yau ya kamata mutane su ci gaba da raya abin nan har kuma zuwa azumi, kar mu yi sakaki akan yin maulidi da haɗuwa wajen maulidai. Ba wani alkhairi da ya kai shi balle ma ya wuce shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da mutanen gidansa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
M Color TV, haske yaye duhu.